Hausa na muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Jama'a ma sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Maryam Dauda ce tare da Ibrahim Ka-Almasih Garba da sauran abokan aiki muke farin cikin gabatar muku da wannan shirin na rana a yau Alhamis 30 ga watan Nuwamba na shekarar 2023. To kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, da farko ga kanan labarai.
To Maryam, bayan ɗan jan ƙafa, Isra'ila da Hamas sun amince su tsawaita yarjejeniyarsu ta tsagaita wuta. Makamai masu linzami da Rasha ta cilla sun bararraka yankin Donetsk na ƙasar Ukraine da daren jiya. Sannan shugabar Taiwan ta ce yanzu matsalolin cikin gida sun gallabi China ta yadda ba ma batun mamaye Taiwan ke gabanta ba.
To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa jami'ai a arewacin ƙasar Kamaru sun ce rikice-rikice akan abinci da ruwa da sauran albarkatu sun ragu sosai sakamakon dasa bishiyoyi kusan rabin miliyan 1 da aka yi a kewayen wani sansanin 'yan gudun hijira. Bayan haka za ku ji cewa wasu 'yan ƙasar China na neman su mamaye sana'ar gwangwan a birnin Legas da ke Najeriya. Kamar yadda muka saba a kowace ranar Alhamis a wannan lokaci, yau ma muna nan tafa da shirin Lafiya Uwar Jiki, wanda a yau zai tattauna akan yadda ake kula da matsalar dunkulewar jini a jikin bil'adama da ake kira antiphospholipid antibody syndrome da Turanci. Amma yanzu dai ga labaran duniya kashi na farko.
To assalamu alaikum masu saurare, da fatan wuni lafiya, ga labaran. Isra'ila da Hamas sun amince su tsawaita yarjejeniyarsu ta tsagaita wuta da ƙarin kwana guda. Dakarun tsaron Isra'ila sun tura wani saƙo ta kafar Twitter mai cewa za a ci gaba da tsagaita wuta sanadiyar ƙoƙarin da masu shiga tsakani ke yi wajen ɗaukar matakan da ke kaiwa ga sakin ƙarin mutanen da aka yi garkuwa da su, kuma bisa sharaɗin yarjejeniyar da aka cimma. Wannan bayanin ya zo ne ana saura minti 15 wa'adin yarjejeniyar baya-bayan nan ya cika. Rahotanni na cewa Isra'ila ta nuna ɓacin rai kan irin mutanen da Hamas ta yi tayin sakinsu da farko a madadin tsawaita wa'adin tsagaita wutar. Hamas ta ce da farko Isra'ila ta yi watsi da tayinta na sakin mutane bakwai da suka hada da mata da wata yarinya da kuma wasu gawarwakin mutane uku waɗanda mayaƙan suka ce sun mutu ne a wasu hare-haren bam da Isra'ila ta kai. Makamai masu linzami na Rasha sun ɓararraka yankin Donetsk na ƙasar Ukraine da dare a daidai lokacin da ake daɗa damuwa kan yiwuwar Rasha ta tsananta kai hare-hare ganin yanayi na daɗa inganta. Mutane 10 sun samu raunuka a hare-haren na makamai masu linzami, ciki har da yara. Wasu mutane biyar kuma sun makale cikin baraguzai, a cewar ministan cikin gidan Ukraine Ihor Klimenko a yau ɗin nan Alhamis. Klimenko ya ce a Pokrovsk wani jinjiri ɗan watanni 6 da wasu yara 'yan shekaru 13 zuwa 16 sun samu raunuka. Babu alamar China za ta yi tunanin yin wata gagarumar mamaya ma Taiwan a halin yanzu, saboda irin kalubalen cikin gida da take fuskanta, a cewar shugabar Taiwan Tsai Ing-wen a yau ɗin nan Alhamis. Duk da yake China na ƙoƙarin canza alƙiblar zaɓen Taiwan da ke tafi. Ina ganin a wannan marar ƙalubalen cikin gida sun buwayi gwamnatin China, a cewar Tsai a taron Deal Book na bana a birnin New York. Tsai na amsa tambayoyi ne kan kasadar ƙaddamar da duk wata mamaya bayan wata ganawa tsakanin shugabannin Amurka da China Joe Biden da Xi Jinping a California a wannan watan, wanda aka yi ta matuƙar bibiya.
To madalla, kafin ku ji karashen labaran duniyar za mu leƙa ɓangaren rahotanninmu. Jami'ai a arewacin ƙasar Kamaru sun ce rikice-rikice kan abinci da ruwa da sauran albarkatu sun ragu sosai sakamakon dasa bishiyoyi kusan rabin miliyan 1 da aka yi a kewayen wani sansanin 'yan gudun hijira.
Jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙungiyoyin kare haƙƙoƙin bil'adama sun ziyarci yankin don tattara bayanan nasarorin da aka samu game da ayyukan sake dasa itatuwan da kuma rage haɗarin sauyin yanayi. Ga Baba Yakubu Makeri da fassarar rahoton Moki Edwin Kindzeka.
Jami'ai da mazauna yankin arewacin Kamaru a kusa da iyakar Najeriya da Chadi sun ce rikici tsakanin 'yan gudun hijira na cikin gida da na waje da al'ummomin yankin akan abinci da ruwa ya yi sauƙi ainun a 'yan shekarun nan saboda farfado da gandun dazuka da ke tsakaninsu. Yankin na ɗauke da 'yan gudun hijira kimanin 120,000 daga Najeriya da ɗimbin 'yan Kamaru da suka rasa matsugunansu da waɗanda suka dawo bayan ayyukan Boko Haram sun fidda su daga gurin. A shekaru 10 da suka gabata, Hukumar 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNHCR ta kafa sansanin 'yan gudun hijira na Minawao mai girman eka 630 a kusa da iyakar, wadda zai iya ɗaukar 'yan gudun hijira 15,000. Amma sakamakon ɗorewar tashin hankali ya sa adadin mazauna sansanin ya ƙaru zuwa 72,000, lamarin da ya sanadin ƙarancin albarkatun da ake amfani da su a wurin. Laitu Habila, mai 'ya'ya biyu wadda take da shekaru 26 da ta tsere wa tashin hankalin Boko Haram daga Najeriya zuwa sansanin a shekarar 2016, ta ce rikici tsakanin al'ummar yankin da 'yan gudun hijira da cikin gida da na waje akan abinci da kiraruwa na faruwa a kulle yaumin.
The time that we come, all the firewood has finished in the bush. So
Habila ta ce tana cikin farin ciki yanzu saboda tana samun kiraruwa da take sarewa domin dafuwa da su, ba kamar a baya ba wanda sai ta sha wahala kafin ta samu itatuwa a sansanin na Minawao. Ta ce baicin sare rassan itatuwa domin amfani da su wurin dafuwa, hukumar UNHCR ta nuna musu yadda za su shuka itatuwa da dama, kana ta nuna musu yadda za su farfasa gawayi su yi amfani da garinsa wurin hatsa wutar dahuwa. Iyakar arewacin Kamaru da Chadi da Najeriya ɗaya ne a cikin yankuna masu gandun dazuka da ke fuskantar haɗarin lalacewa a tsakiyar Afirka. Gwamnatin Kamaru ta ce sauyin yanayi, ƙaruwar zamantakewar mutane, sare itatuwa, rashin datsa sabbin itatuwa suna barazana ga albarkatun halitta a wurin, sannan sun jefa fararen hula cikin tsananin talauci. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ba da rahoto a shekarar 2016 cewa wasu shugabanni biyar na 'yan gudun hijirar Najeriya sun haɗa kai suka yanke shawarar datsa itatuwa a sansanin na Minawao domin kawar da wahalhalun rayuwa. Shuka itatuwa kamar kasiya, darbejiya, zogale ko moringa, cashew, leucaena dukkaninsu suna da jimirin fari, kana suna da rassa da za a iya amfani da su wurin sa wuta. Akan kuma iya amfani da ganyayyakin su a yi magani ko abinci ko kuma taki. Rahotannin na UNHCR ya ce an shuka kusan itatuwa rabin miliyan a ciki da kewayen sansanin Minawao. 'Yan gudun hijira da al'ummomin yankin sun ce saboda itatuwa da ke wurin, yanzu suna samun damar yin ƙananan gonaki da suke ci kuma su ciyar da dabbobinsu. Kana ya rage rikicin da ake samu wurin raba albarkatun. Mata sun ce yanzu ba su fuskantar haɗarin fyaɗe da cin zarafi a lokacin da suke zuwa wuri mai nisa domin ɗebo kiraruwa da gidan ruwa. Jakadiya ta musamman ga hukumar UNHCR kuma 'yan rajin kare muhalli Emtithal Mahmoud ta ziyarci arewacin Kamaru a wannan wata. Ta ce ta saurari labaran nasarori da 'yan gudun hijira suka samu game da tasirin aikin dazuzzuka a rayuwarsu ta yau da kullum.
The stories that we're seeing in Cameroon are not just stories of crisis.
Labarun da muke gani a ƙasar Kamaru ba labarin rikici ba ne kawai, har ma labari ne na nasara, labari na juriya, labari na albarkatu da mutane ke samu ba don su tsira ba kawai, har su ci gaba a cikin bambance-bambance a lokacin da muke fuskantar sauyin yanayi. Na yi imanin cewa mafita da 'yan gudun hijirar suka samar yasa suke ganin wannan aikin a Minawao. Sun gaya mini cewa wannan mafitar za ta iya yin aiki a Darfur da Nepal, kuma tana iya aiki a Bangladesh saboda akwai yanayi iri ɗaya. Da take magana da gidan rediyon ƙasar Kamaru CRV, Mahmud, wadda kuma tsohuwar 'yar gudun hijira ce, ta ce ta rubuta abin da ta kira saƙonni masu ƙarfi da fahimtar juna da za su jawo hankalin duniya a lokacin taron duniya akan sauyin yanayi na COP28.
Ta ce magance batun sauyin yanayi da kuma tallafawa shirye-shirye kamar aikin dazuzzuka na 'yan gudun hijira a Kamaru ya kamata ya samu fifiko a dukkan ajandar ci gaba da za a tattauna a taron.
A gaida Baba Yakubu Makeri, har yanzu dai kuna tare da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga karashin labaran duniya.
To Maryam, wata kotun Jamus yau Alhamis ta yanke ma wani ɗan ƙasar Gambia hukuncin ɗaurin rai da rai saboda rawar da ya taka a wata ƙungiyar makasa wadda ta riƙa karkashe masu adawa da tsohon shugaba mai kama karya Yahya Jammeh, ciki har da wani ɗan jaridar wato mai aiki da AFP. An samu Bai Lowe da aikata manyan laifuka kan bil'adama da kisan kai da ma yunkurin kisan kan saboda rawar da ya taka a matsayin direban ƙungiyar makasa mai suna Junglers. Masu gabatar da ƙara sun buƙaci alƙalai a kotun da ke garin Chile na arewacin ƙasar da su yanke hukuncin ɗaurin rai da rai Malowe, wanda shi kuma ya ƙaryata tuhume-tuhumen da ake masa. Shugaban Indonesiya mai barin gado ya amince da ƙarin kashi 20% na kuɗin da ake kashewa kan harkokin tsaron ƙasar har zuwa ƙarshen shekarar baɗi, saboda a inganta manyan makaman yaƙin ƙasar a matsayin martanin abubuwan da ke gudana a yankin, a cewar ministan harkokin kuɗin ƙasar. A wani taron manema labarai jiya Laraba, Minista Sri Mulyani Indrawati ta ce an yi wannan amincewar ce a wani taron da ta hallara tare da shugaba Joko Widodo da ministan tsaro Prabowo Subianto. Prabowo ne na gaba a jerin 'yan takara a zaɓen shugaban ƙasa da za a yi a watan Janairu, kuma zai kara ne da ɗan shugaba Widodo. Za a ƙara kasafin kuɗin ɓangaren tsaron ƙasar ne daga dala biliyan 20.7 zuwa dala biliyan 25, a cewar Sri Mulyani.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla, yanzu kuma za mu sake komawa ɓangaren rahotanninmu. Yayin da ƙasar China ke ci gaba da faɗaɗa ayyukanta a ƙasashen Afirka, a Najeriya wasu kamfanoni mallakar ƙasar ta China na neman mai da wasu masu sana'ar gwangwan da masu ƙoƙarin ƙara sabunta wasu abubuwa su zama marasa aikin yi saboda yadda suka shiga sana'ar gadan-gadan. Wakilin Muryar Amurka Alhassan Bala ya aiko mana da wannan rahoton.
Siraja Karofi na sana'ar gwangwan shekara da shekaru a jihar Legas. Ta wannan sana'ar yake ciyar da kansa da iyalansa. Yayin da 'yan ƙasar ke kokawa kan tsananin rayuwa, Karofi ya bayyana yadda shigowar kamfanoni mallakar ƙasar China ke barazana ga sana'ar tasa.
Kan harkar mu, yanayin yadda muka samu foreign influence, especially Chinese da Indians, yanayin matsaloli da muke fuskanta akan yanayin kasuwa nan. Idan muka ɗauka kamar Chinese, yanayin yadda suka intervene a economy na ita kanta kasai cikin wannan secret business, the same problem arose, saboda nan ɗin ma akwai Chinese, akwai Indians, kuma suna doing the same abin ganin process da suke nasu na exploitation da suke abin ganin na mutane.
A Najeriya dai akwai sama da kamfanoni 20 mallakar 'yan ƙasar China, a cewar ofishin jakadancin ƙasar da ke Najeriya. To amma 'yan Najeriya irin su Mahmud Zaharaddin na zargin bautar da 'yan Najeriya da kamfanonin China suke wajen biyan su albashin da bai taka kara ya karya ba.
Ni na yi aiki a ciki a wancan shekarun, za a ga duka albashi a wata a sati 2 bai wuce ₦8,000. Za ka yi aiki daga ƙarfe 7 na safe zuwa ƙarfe 4 na yamma. Akwai overtime yana ɗaukan ƙarfe 5 zuwa 6. So amma an ka haɗa duka wannan abin, za ka ga abu ne ƙarami wanda a matsayinsu wanda suka zo daga wata ƙasa a Najeriya suna yin wannan harkar. Albashin da suke yi bai cancanci a ce ɗan ƙasa ke karɓar wannan albashin ba.
A baya dai, ƙasar Amurka ta zargi China da amfani da bashi wajen juya al'amuran gwamnatin ƙasar. Shugaban 'yan gwangwan Ibrahim Dan Soja na zargin jami'an tsaron Najeriya da baiwa 'yan ƙasar China kariya wajen siyan kayan da ya kamata su siya.
Kasuwan nan ta harkar gongo muna yin ta, ba wai ba mu yin ta ba. Aka samu yawancin mu saboda ba mu da ƙarfin yin kasuwancin, sai aka samu wasu can 'yan China za su shigo kasuwar tamu. Muna ji muna gani, 'yan China za su zo su sai kayan da ya kamata, kai da suka isko kayan da ya kamata ka sai, a ce su sun ka sai kayan. Kaga irin waɗanda abubuwan ba su dace ba. Mu yanzu ba mu isa mu je ƙasar su mu wannan ba. Kuma kai a matsayin ka ɗan ƙasa, za a ga su jami'an tsaro, kai baka isa ka yi musu wani barazana ba.
A yayin da ake ƙarfafa gwiwar 'yan ƙasa da su rungumi harkar ƙara juya tsoffin abubuwa zuwa sabbi, matasa irin su Sirajo na kira ga gwamnati da ta bunƙasa kamfanonin cikin gida don gujewa cizgunawa da kamfanoni irin na China ke yi wa 'yan ƙasar. Alhassan Bala, VOA, Lagos, Nigeria.
Jama'a masu sauraron mu, barkanku da warhaka, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin wani sabon shirin Lafiya Uwar Jiki tare da ni Hauwa Umar. A makonni 2 da suka gabata mun tattauna akan matsalar antiphospholipid syndrome, inda likita ya yi mana bayani dalla-dalla game da wannan matsala, wato matsalar dunkulewar jini da ma irin matsalolin da ake iya fuskanta sakamakon wannan cuta, inda likita ya ce rashin ɗaukar matakin gaggawa game da cutar kan iya haifarwa mata masu juna biyu hawan jini, a wasu lokutan ma har ma a rasa rai. To a wannan makon likita zai yi mana bayani ne a taƙaice kan yadda ake kula da wannan cuta ko kuma yadda ake maganinta. Baraka Bashir, gare ki.
Manejin wannan lalura yana da tsada kenan?
A gaskiya yana da tsada, domin duda ba sai mun faɗi sunan magani ba tun da magana muke a rediyo, amma yana da matuƙar tsada shi, musamman wannan maganin da yake hana jini dunkulewa. Wato akwai nau'ikan magunguna guda uku da akan yi amfani da su. Akwai wanda ana iya yin amfani da shi kamar warfarin, amma shi matsalarsa shine ba amfani da shi musamman a watanni 3 na farkon ciki, wanda kuma kin ga ana iya samun matsalolin a watanni 3 na farkon ciki. To saboda dalilin da yasa a daidai lokacin sassan jikin yaro suke samuwa, to yana iya jawo tawayar halitta idan aka yi amfani da shi a waɗannan watanni 3 na farkon ciki. Wannan ya sa yawanci ko da misali mace ta zuwa irin wannan, ba za a iya dora ta akan sa, wanda shi ne mafi sauƙi a magungunan da akan yi amfani da su. Saboda haka idan kuma an wuce watanni 3 na farko, to idan za a yi amfani da shi, to kuma sai ana bibiyar yanayin tsinkewar jinin mace, domin gudun kar wani lokacin ko jinin ya tsinke fiye da kima, ko kuma a'a akwai buƙatar a ƙara yawan maganin saboda gudun kar jinin ya dunkule. Akwai nau'i na biyu wani wanda muke ce masa unfractionated heparin. Shi ma idan mace tana kansu, shi ma dole sai ana bibiyar ta. Dalilin da yasa saboda wannan dalilin da na faɗa, ko kan jini ya tsinke da yawa. Sannan na ƙarshe wanda kuma gaskiya kusan ya fi tsada shine wanda shi baya buƙatar bibiya, akan yi amfani da shi, yawanci allura ce. A gaskiya tana da tsada sosai, wanda da yawa babban ɗaya daga cikin matsalar kalubalen da muke samu shine wasu koda sun fara ba sa iya jurewa su kai gaci. Shi kuma ba zai a ce an fara kuma wani lokacin an daina an watsar ba, abin da dai ake gudun yana iya faruwa. To kuma wanda ƙwarai da gaske, kuma alluran nan kullum mace za ta yi wa kanta. To kin ga akwai buƙatar ya zama cewar lallai sai an sami ƙwarin gwiwa sosai, an ba su ma'aurata ƙwarin gwiwa sosai na yanda za su yi amfani da allurar idan misali itan ta kama su yi amfani da ita. Idan har ba za su yi amfani da wannan ba, ana iya koma waɗancan ɗin. To amma kamar yadda na faɗa miki, shi wannan yana da alfanu wajen cewar ba sai ana bibiyar tsinkewar jinin ba, saɓanin waɗancan nau'ikan na magungunan guda biyu da na faɗa.
Misali a mata a nan nahiyar mu, kamar kaso nawa cikin 100, misali a mata 5, mata nawa akan samu da wannan lalura?
To wannan adam yanzu ba zan iya faɗar hakikani ba, saboda ba mu da wani bincike da muka yi Da zai iya faɗar gaba ɗaya ne ke faruwa a nahiya. Amma a kwana-kwanan nan abokiyar aikinmu da ta yi wani bincike, kusan ta samu kusan, ina jin kusan 30 a cikin 100.
Mata 30.
Amma ba a cikin mutane ba, a waɗanda suke da matsalar yawan maimaituwar ɓari. Saboda akwai bambanci tsakanin a cikin jama'a gaba ɗaya da a cikin waɗanda suke da haɗarin yiwuwar samun abu. Domin a wannan
Kuma tunda a cikin asibiti ne dole waɗanda suke samun ɓarin ta gwada.
Yau kuma kai tsaye dama wannan an tafi ga waɗanda suke da laruran ne, to a cikinsu ne ina ga an samu kusan 30 a cikin 100 na waɗanda misali suke zahiri suke da matsalar na wanda aka tabbatar da misali matsalar kenan. Idan da a cikin jama'a ne gaba ɗaya, watakila sai kike ji watakila bai fi a ce mutum 2 a cikin 100 ko ƙasa da haka ba, wanda ba ni da tabbacin nawa ne muke da shi mu a irin nan nahiyar mu ta Afirka misali, idan ga masu irin wannan larura da za a ce abin. Amma wannan ana magana ne a matan da dama suke da matsalar da ake tunanin ita ce, misali suna da yawan maimaito barin ko sun taɓa samun matsala na dunkulewar jinin, to su aka tara, to a cikinsu ne ta samu ina jin tsakanin kusan 27 zuwa 30 aka samu cikin 100 na waɗanda aka yi wannan gwajin.
A cikin waɗannan wanda aka samu, shin guda nawa suka iya ƙoƙarin su ga an ɗora su akan magunguna sun bi kuma har sun samu biyan buƙata?
To gaskiya kusan duk waɗanda ta gano an buƙaci da ɗora su akan magani. To amma kin san yadda matsalolin da na faɗa muke a baya na ƙalubalen da akan fuskanta, duk da cewar a sanda ta yi wannan binciken gwajin kyauta ta yi wa dukkanin matan da aka riga aka samu da irin wannan matsalar. To amma kuma yanda za a lura da su, kamar da muka faɗa, larura ce wacce tana buƙatar, in har ana so a lura da mace yadda ya kamata, akwai buƙatar kashe kuɗi. Domin ko da ba kashe kuɗin siyan magani, akwai kashe kuɗin yawan bibiya na gwaje-gwaje. To wannan ya sa wasu ba su kai ga watakila lokacin hadda za su haihu a nan misali ana tare da su a nan da za a bibiye su ba. Wasu kuma sun yi iya bakin ƙoƙarin nasu, wasu sun kai ga nasara, wasu kuma sun kusa misali a ce ga an kai ga lokacin da za a ce su haihu da kan nasu, kuma watakila ko wani dalili ya taso misali kamar na hawan jini ko wani abu ya jawo dole watakila aka dakatar da cikin. Amma dai cikin ikon Allah waɗanda aka gano da matsalar kuma waɗanda suka yi amfani da magungunan da aka ɗora su a kai, ana ƙara musu ƙarfin gwiwa, to da yawansu wasu sun samu nasarar samun yaransu cikin ƙoshin lafiya.
Masu sauraron mu, kada ku sha'afa, shirin Lafiya Uwar Jiki ne ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka, inda muka saurari bayani game da cutar dunkulewar jini, kuma mun fahimci yadda cutar take da alaka da hawan jini. A daidai wannan lokaci kwararriyar likita da ke kula da lafiyar iyali, wato Dr. Maryam Audu Bako, za ta yi mana bayani kan tsananin cutar hawan jini idan har mai ita bai bi ka'idojin da likita ya gindaya masa ba. Likita, gare ki.
Idan har aka ce wa mutum yana da cutar hawan jini, to dama dole ne sai ya haƙuri ya bi abin da likita ya faɗa. To gaskiya a yanda muke yi, muna ba wa mutane ƙwayoyin magani, kuma sannan muna ce musu ya kamata a dinga motsa jiki, kuma akwai abubuwan da ya kamata a kiyaye kamar yawan cin gishiri, kamar yawan cin maiƙo, sai kuma muna ce musu su ci abubuwan da suke da shi potassium kenan a ciki, kamar ayaba haka, ko kuma avocado, ko kuma dabino haka, duk yana ɗan taimakawa. Amma duk da haka sai mutum ya sha magunguna. To idan har mutum baya shan magani, dan yawanci za ku ga mutane har sun fara shan maganin su lafiya lau, sai su dinga ji kuma mutane suna ce a'a, ku bar maganin ku, ku sha kaza, ku sha kaza, sosai ki ga muna yawan samun matsaloli da irin wannan. To in dai mutum bai kiyaye ba, ya kamata mutum ya sha magani kulli yomin ba fashi, kuma ya dinga zuwa likita yana duba wannan, yana duba hawan jinin a gani ko yana sauka ko kuma baya sauka. Ya kamata ya dinga bin dokoki, dan idan har mutum mai hawan jini baya bin wa'annan dokokin, to zai iya samun matsaloli kala-kala. Zai iya samun matsala a cikin ƙwaƙwalwa, ana ce mishi stroke, wanda za ku ga mutum kawai ya faɗi, ko kuma a ce ɓangare jikin shi ɓangare ɗaya baya iya motsi da shi, baya iya aiki, ko kuma a ce mutum zai iya samun bugun zuciya, akwai abin da ake cewa heart failure, ko kuma a ce mutum zai iya samun matsala da koda.
Sai kaga mutum ya samu matsala da koda, a ta fama, a ta fama shekara da shekaru, ko kuma wata rama har yana iya kawo matsala a ido, ko kuma yana iya kawo matsala a kafafuwa. To amma akwai abubuwa da yawa kamar jijiyoyi da suke kafan mutum kenan. Akwai abubuwa da yawa wanda suke iya kawo matsaloli na hawan jini idan har mutum bai kiyaye ba, ya bi dokoki. To saboda haka idan an ce mutum yana da hawan jini, ya kiyaye, ya bi abin da likita ya faɗa, ya sha maganin shi kullum, kuma sannan ya dinga motsa jiki, kuma sannan ya kiyaye abubuwan da aka ce a daina ci, kuma ya ci abubuwan da ya kamata ya dinga ci. Dan yawanci kamar yadda muka faɗa, mutum baya jin komai a jikin shi, sai farar ɗaya kawai za a ga waɗannan matsalolin sun taso.
To likita, shin suwaye ne ma suka fi cin karo da matsalar hawan jini? Shin yara ne ko manya ko kuma tsofi?
Mutanen da suka fi kama ciwon hawan jini su ne manya. A da ɗin nan sai a ce mutum daga shekara 50 zuwa 55, amma a yanzu duniya ta canja, yadda muke rayuwa, abincin da muke ci da sauransu, muna yawan ganin ma mutane masu shekara 40, wasu ma ba su kai shekara 40 ba, duk suna samun wannan ciwon hawan jinin. To yawanci shine mutum har yake girma da shi, har ya tsufa da shi. Duk da haka yara ma suna yin hawan jini, amma dai bai cika yin yawa ba. Akwai hawan jini kala-kala ne. Akwai wanda ake cewa secondary hypertension, to shine hawan jinin da yawanci akwai dalili, kila ko ciwon koda ne, a'a ko ciwon akwai wasu sinadarai a cikin jikin mutum wanda ba su yi daidai ba, ko kuma magunguna ne haka. To yawanci shine aka fi gani a yara, amma gaskiya mafi yawancin hawan jini daga manya yake farawa.
Shin wani irin kula ko kuma tallafi kike gani ya kamata gwamnati ta baiwa masu fama da hawan jini, musamman ma a nan Najeriya?
To a gaskiya irin kula da tallafi da nake gani gwamnatin Najeriya za ta iya wa mutane masu hawan jini, to a gaskiya ba ma masu hawan jini kaɗai ba, gabaki ɗaya abin da ya shafi lafiya na 'yan Najeriya ya kamata gwamnati ta tashi tsaye, ya kamata gwamnati ta ƙara sa hankali akan ɓangare na health, na lafiya kenan. A ƙara budget yanda komai da komai zai dinga tafiya daidai yanda ya kamata, yanda za a dinga ɗaukar likitoci, yanda za a iya tura likitoci ƙauyuka su je can ƙasa ƙauyuka, local government, don yawanci mutanenmu mutane da yawa ne wanda ba za su ma iya biyan magani ko maganin hawan jinin ma, yaushe ma ba su ma san ma da hawan jinin ba. To ya kamata a je a ilmantar da mutane, a samar musu asibiti, asibitin nan ya zama akwai likitoci, akwai nurses a wurin, a taimaka tun daga ƙasa. Sannan kuma asibitocinmu na gwamnati a rage kuɗin asibiti, a rage kuɗin asibiti, don mu da muke asibitin muna gani mutane za su zo ba sa iya biyan kuɗin asibiti.
Masu sauraron mu, a nan za mu jalin zamun shirin Lafiya Uwar Jiki na wannan makon. A madadin dukkan waɗanda kuka ji muryoyinsu da sauran abokan aiki da suka taimaka don ganin shirin ya zo muku, ni Hauwa Umar da na shirya na kuma gabatar nake cewa a har kullum rigakafi ya fi magani. Mu huta lafiya.
Madalla a gaida Hauwa Umar, to yanzu kuma ga labaran duniya, amma wannan karan a taƙaice.
To a takaicen, Isra'ila da Hamas sun ce sun amince su tsawaita yarjejeniyarsu ta tsagaita wuta da ƙarin kwana guda. Dakarun tsaron Isra'ila sun tura wani saƙo ta kafar Twitter mai cewa za a ci gaba da tsawaita yarjejeniyar sanadiyar ƙoƙarin da masu shiga tsakani ke yi wajen ɗaukar matakan da ke kaiwa ga sakin ƙarin mutanen da aka yi garkuwa da su, kuma bisa ga sharaɗin yarjejeniyar da aka cimma. Makamai masu linzami na Rasha sun ɓararraka yankin Donetsk na ƙasar Ukraine da dare, a daidai lokacin da ake daɗa damuwa kan yiwuwar Rasha ta tsananta kai hare-hare ganin yanayi na inganta. Mutane 10 sun samu raunuka a hare-haren da Rasha ta kai, ciki har da yara. Wasu mutane biyar kuma sun makale cikin baraguzai, a cewar ministan cikin gidan Ukraine Ihor Klymenko a yau ɗin nan Alhamis. Babu alamar China za ta yi tunanin yin wata gagarumar mamaya ma Taiwan a halin yanzu saboda irin kalubalen cikin gida da take fuskanta, a cewar shugabar Taiwan Tsai Ing-wen a yau ɗin nan Alhamis, duk da yake China na ƙoƙarin canza alƙiblar zaɓen Taiwan da ke tafe. Yana ganin a wannan marar kalubalen cikin gida sun buwayi gwamnatin China, a cewar Tsai a taron Deal Book a bana a birnin New York.
To masu sauraro, a nan za mu dasa aya, macen an jima da daddare za ku je mu ɗauke da wani sabon shirin.
Yanzu a madadin Ibrahim Ka Almasi Garba da ya taya na gabatar da shirin da Fiona wa mayinan dudu wadda ta haɗa shirin da bada umarni da ma injiniyan mu Patrick, ni Maryam Dauda ke cewa ku huta lafiya. Yanzu kuma sai a gyara zama a saurari shirin Yau da Gobe.
Masu sauraro, barkamu da haka. Musa Tijjani Ahmad ne ke farin cikin kasancewa da ku a zango na biyu a jerin shirye-shiryen da muke gabatar muku daga nan sashen Hausa na Deutsche Welle. Bayan an sha labaran duniya, a jerin rahotannin da muka muku tanadi za ku ji cewa jam'iyyar NNPP da ke mulki a jihar Kano a tarayyar Najeriya ta gabatar da takardar koke ga ƙungiyar ECOWAS kan abin da ta kira makarkashiya daga ɓangaren shari'ar ƙasar. Ko me haka mai wato ko me masana ke cewa dangane da wannan batu?
Yana da hatsarin gaske ga demokradiyya yadda mutane sun fidda rai akan wato hukumar INEC, yanzu ya dangana ya kai har kotuna da wato alkalai. To kaga demokradiyyar Najeriya bayan gurguncewa tana nema ta makance kuma ta zama yanzu ba ta da kunnen maji.
Za a ji ƙarin bayani a daidai lokacin da aka fara gudanar da babban taron ɗumamar yanayi wato COP28 a Dubai. Masana sun yi gargaɗin cewa akwai wasu jihohin Najeriya da ke ƙara fuskantar barazana na kwararowar hamada. Amma kafin sannan ga Muttaka Ahiwa ɗauke da labaran duniya.
DW labarun duniya.
Ƙasashen Masar da Qatar na ci gaba da fafutukar ganin an ƙara wa'adin yarjejeniyar tsagaita wuta a zirin Gaza. Shugaban Ukraine ya kai ziyara wani yanki da ake gumurzu tsakanin dakarun ƙasarsa da na Rasha. Mayakan tarzoma sun halaka jami'an tsaro a yankin arewa maso gabashin Najeriya. Ƙasashen Masar da Qatar na can suna shawarwari na neman yadda za a tsawaita yarjejeniyar tsagaita wuta a zirin Gaza da ma batun da ya shafi sakin ƙarin fursunoni. Ƙasashen waɗanda ke shiga tsakani a rikicin Isra'ila da ƙungiyar Hamas har ila yau na ƙoƙarin kan buƙatar ƙara shigar kayayyakin jinƙai a zirin na Gaza, kamar yadda kafar yaɗa labarai mallakin Masar ke ruwaitowa a yau Alhamis. Ƙoƙarin ƙasashen na Masar da Qatar dai ya biyo ƙarin wa'adin dakatar da wutar na yini guda da zai cika kwanaki 7 kenan a gobe Juma'a da aka cimma. Tsawaitawar da aka yi a yau zuwa gobe Juma'ar ta haɗa da sakin Isra'ilawa 10 daga hannun mayaƙan Hamas, yayin kuma da Isra'ila daga nata ɓangaren za ta saki Falasɗinawa fursunoni 30 da take tsare da su. Masar dai ta ce za ta ci gaba da tsayuwa musamman kan abin da ya shafi ci gaba da shigar da kayayyaki na jin kai zuwa yankunan kudu da ma arewacin zirin Gaza. Shugaba Volodymyr Zelensky na ƙasar Ukraine ya kai ziyara wasu sansanonin soji da ke fagagen daga a gabashin ƙasar, yankunan da musamman dakarun Rasha ke zafafa hare-hare a kansu a baya-bayan nan. Shugaban na Ukraine ya yaba tsayuwar sojojin ƙasarsa da ke kai hare-haren ramuwar gayya akan mayaƙan gwamnatin Rasha, waɗanda ke ƙoƙari na ƙwace iko da yankin Kupiansk ala kulli halin. Cikin kalamansa, shugaba Zelensky ya ce sojojin nasa na yin abin yabo a ƙoƙarinsu na tabbatar da yankin ya ci gaba da kasancewa a hannunsu domin tabbatar da zaman lafiyar mutanen Kupiansk da kuma na Kharkiv. Ziyarar Mr. Zelensky na zuwa ne kuwa lokacin da rundunar sojin Rasha ke cewa dakarunta sun kakkaɓe wasu miyagun hare-haren na manyan makaman artillery da ma na jiragen yaƙi da suka fito daga Ukraine. To labaran duniyar na zuwa muku daga nan sashen Hausa na DW. Wani harin kwanton ɓauna da ake zargin na mayaka masu ikirarin jihadi ne ya yi sanadiyar salwantar jami'an tsaro aƙalla su huɗu a jihar Borno da ke a yankin arewa maso gabashin Najeriya. Mayakan na tarzoma da ke da alaƙa da ƙungiyar IS sun buɗe wuta ne akan ayarin sojoji haɗi da wasu 'yan sa kai waɗanda ke kan hanyar su ta komawa garin Monguno a ranar Talata, garin da ke da tazarar mil 87 da Maiduguri, babban birnin jihar. Hare-haren na mayaƙan da ke ikirarin jihadin dai sun kashe dubban mutane yayin da wasu miliyoyi Suka rasa sukuni tun bayan ɓullar matsalar a shekara ta 2009. Matsalar tsaro gagarumar matsala ce da ke cikin tarin matsaloli da gwamnatin shugaba Bola Tinubu na Najeriya, wadda ta kama aiki cikin watan Mayun bana, ke fuskanta a ƙasar. Wata kotu da ke birnin Sele a nan Jamus ta yanke wa wani ɗan ƙasar Gambia hukuncin ɗaurin rai da rai, saboda samun shi da laifin kasancewa cikin wani gungun 'yan ina da kisa, waɗanda suka yi ta kisan masu adawa da tsohon shugaban Gambia Yahya Jammeh. Kotun ta sami mutumin mai suna Bai Lobe da laifukan da suka hada da kisa da yunƙurin kisa da ma kasancewa matuƙin motar da gungun da suka aikata mugun aikin ke amfani da ita a zamanin tsohuwar gwamnatin ta Gambia. Hakanan ma ɗan ƙasar ta Gambia da aka yankewa hukuncin an same shi da laifin kisan wani ɗan jarida da ke yi wa kamfanin dillancin labaran Faransa IF wato AFP aiki a Gambia. To shi dai Mr. Bai Lobe ya musanta laifukan da kotun ta kama shi da su. To ƙarshen labaran duniyar kenan da ganin sashen Hausa na DW, za mu koma gare ka Musa.
To madalla, wanda Mutaka Hiwa ya karanto mana kai tsaye.
DW harkokin yau.
A rahotannin na yau za ku ji cewa gwamnatin mulkin soja a Gini ta kakaba wasu shirye-shiryen kafafen yaɗa labarai takunkumai har ma da shafukan sada zumunta, ciki har da kafafen yaɗa labaran da ke ƙawance da Deutsche Welle a Conakry. A jamhuriyar Nijar kuwa, gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta kori wasu manyan hafsoshin soji da ke biyayya ga Muhammad Bazoum da lamarin ke ɗaukar hankali a halin yanzu. Akwai madauke da shirin Duniya Mai Yayi da taɓa kalashi har ma da wasiƙunku masu sauraro. Amma kafin sannan bar mu fara daga tarayyar Najeriya. A yayin da ɓangarorin shari'ar zaɓen gwamnan jihar Kano ke zaman jiran hukuncin kotun ƙoli, ɗaruruwan magoya bayan NNPP mai mulki cikin jihar sun koma kiraye-kiraye ga manyan ƙungiyoyi na ƙasa da ƙasa wajen neman ɗauki cikin takaddamar mai zafi. Daga Abuja, Ubale Musa na da ci gaban wannan rahoto.
NNPP dai na neman tsohon baki na Majalisar ta Ɗinkin Duniya da ma ƙungiyar ƙasashen ECOWAS ko bayan Tarayyar Turai da ma ƙasar Amurka cikin shari'a jihar Kano mai santsi. Magoya bayan jam'iyyar dai sun ce mai da kai zuwa ga duniyar na zama hanya ɗaya tilo ta neman adalci a cikin tsarin da ke neman koma kana gani kana daɗa ruɗewa. Kowane lokaci cikin watan Disamban gobe ne dai ake sa ran kotun ƙolin yanke hukunci bisa shari'ar da ta ɗauki hankali cikin ƙasar kuma ke ja muhara bisa rawar alƙalai. Hashim Suleiman dai na zama shugaban jam'iyyar NNPP a Kano, kuma ya ce sabon salo a ɓangaren 'yan jam'iyyar na kama da hankali gidan rina ga masu yanka na kaba.
A wani gurin tribunal ta ce harkar katin jam'iyya abin da ya shafi jam'iyya ne. A wani gurin appeal court ta faɗa. A wani gurin Supreme Court ma ta faɗa. Ta za a ɗauko wannan magana kuma ce an yi hukunci a kansa? Ai kaga abun ya yi kama da son zuciya. Ina tabbatar maka wannan mutane da suke zazzagawa suke ta shaidawa hukumomi da ƙungiyoyi da mutane masu daraja a ƙasa, suke zazzaga suke gaya musu, suna kiran hankalin shugabanni ne ake cewa hankalin mu yankan kaba ya dawo gare na. Wato a kan son zuciya da irin wani abubuwan da ake yi na kaci baka ci baka ci, za a iya waye gari a wani abu wanda Allah kyauta.
A ƙarƙashi na kundin tsarin mulkin tarayyar Najeriya, duniya tana zama ɗan kallo cikin batun shugabanci ga ƙasar. To sai dai kuma kai hukuncin zuwa ga 'yan uban na iya kaiwa ga damuwa cikin neman ƙwace hakkin ga tarayyar Najeriya ta ɗauki lokaci tana kare kai bisa hakki a matakai daban-daban na duniya. Barista Abdul Fagede na zama mashawarcin shari'ar jam'iyyar APC can a Kanan, kuma ya ce masu kayan daɗi na ƙara fitar da mai ta tsakar gari a cikin tsarin da ba shi da mafita face zalukan shari'a na ƙasar.
Akwai 'yan majalisar tarayya guda uku da duka muka ci a kotun ƙasa ta sauraron ƙararrakin zaɓe. Amma yanzu a kotun ɗaukaka ƙara duka ta an warware wannan hukuncin, an mayar wa jam'iyyar NNPP kujerun 'yan majalisar tarayya har guda uku. Ɓangaren na jam'iyyar APC ba su zanga-zanga ba irin wannan da ake yi yanzu.
Ko ban jihar Kano dai, alaga misali, can ma a jihar Kogi ɗan takarar jam'iyyar PDP a zaɓen gwamnan jihar ya ce ba shi da niyyar tafiya kotun bisa zargin komawa alƙalan wata sabuwar jam'iyyar da ke haɗaka da masu tsintsiya cikin harkokinta. Faruk Bibi Faruk dai na sharhi cikin batun na siyasa, kuma ya ce dawa daga riƙe shari'a na zan barazana mai girma ga siyasar tarayyar Najeriya a halin yanzu.
Wannan mataki da jam'iyyar NNPP da Dino Melaye suka ɗauka yana da hatsarin gaske ga demokradiyya, musamman Yadda mutane na ƙasa sun fidda rai akan wato hukumar INEC, sun fidda rai akan hukumomin tsaro za su yi musu wato adalci a lokacin zaɓe, sun fidda rai akan su kansu jam'iyyun da ake fitar da 'yan takarar za su iya musu adalci a wurin fito musu da wanda suke so. To wannan yanzu ya dangana ya kai har kotuna da wato alƙalai. To kaga demokradiyyar Najeriya bayan gurguncewa tana nema ta makance kuma ta zama yanzu ba ta da kunnen maji.
Sun mun bukumun umiyun cikin batun na siyasa dai. Tuni hukumar kula da alƙalin tarayyar Najeriya dai ta ce tana shirin ta kaddamar da bincike cikin batun shari'a jihar Kano da nufin ɗauka na mataki a ƙoƙari na wankan tsarki a cikin gidan alƙalan. Ubale Musa, DW Hausa daga Abuja a Najeriya.
To madalla. A daidai lokacin da aka buɗe babban taron ƙasa da ƙasa kan sauyin yanayi wato COP 28 a haɗaɗɗiyar daular Larabawa, masana sun yi gargaɗin cewa akwai jihohin Najeriya 14 da ke ƙara fuskantar barazana da gusasowar hamada wadda ke neman lashe ƙarin wasu garuruwa da filayen noma. Sai dai masanan na fatan wannan taro zai samar da mafita ga matsalolin ɗumamar yanayi da ke haifar da kwararowar hamada, musamman a ƙasashe masu tasowa. Wakilinmu da ke Maiduguri, Alamin Suleiman Muhammad, na ɗauke da ƙarin bayani.
Kusan kullum hamada na ƙara kashe filayen noma da garuruwa, musamman a jihohin Arewa maso gabashin Najeriya, sanadiyar ayyukan bani Adama da ke lalata muhalli. Akwai garuruwa da yawa da yanzu haka hamada ta lamushe, wanda ala tilas mutanen yankunan suka tashi domin komawa wasu wurare don ci gaba da rayuwa. Ismail Bima Mai Gombawa shine shugaban ƙungiyar da ke yaki da gurbatar muhalli wanda ake kira Jewel Environmental Initiative. Ya mun bayani kan yankunan da suka fi fuskantar wannan barazana.
Jihohi huɗu da suka fi fuskantar wannan barazana su ne jihohin da suka kama da jihar Jigawa, Bauchi, Borno da Yobe. Jihohin nan kuma Yobe ta fi fuskanta don saboda yanzu haka yawan irin iska na kwararon hamada din wanda yake zuwa da ƙasa yashi ya fara binne gonakai, ya fara binne gidaje, yakan tilasta yanzu ƙauyuka suna ƙaura, musamman in ka je karamar hukuma na Yusufari na jihar Yobe wanda suna fama da wannan abun.
Masana sun bayyana damuwa kan wannan yanayi da ake ciki, kuma gashi mutane sun kasa bin shawarwarin da ake bi na yadda za a alkinta muhalli wanda zai iya magance zaizayar ƙasa da gusasowar hamada. Malam Tijjani Usman Bello wani masani ne akan harkokin muhalli a shiyar Arewa maso gabashin Najeriya.
To, kwararowar hamada babu ko shakka abin tashin hankali ne da yake kawo damuwa a dukkanin muhallanmu. Akwai bukatan dukkan mutane kowane ɓangare ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya tallafa ma magance wannan kwararowar hamada din. Babu ko shakka akwai bukatan ƙasashen da suke wannan taro na muhalli a Dubai su karkato da hankalinsu wajen magance wannan mummunan yanayi na kwararowar hamada.
Hukumomi dai sun ce suna sane da wannan matsala kuma suna ɗaukar matakai da suka kamata domin magance ta. Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya shine gwamnan jihar Gombe.
Hamada tana shigo mana da kimanin kilomita 2.5 a kowane shekara. Bacin haka, yanayin da muke tafiya, ko kai yanzu in ka wawaita a karkararku, a yadda da take da bishiyoyi yanzu ba haka yake ba. To waɗannan shine damuwa. In ka ɗora kashi-kashi, dalilai sun fi huɗu ko biyar waɗanda ya sa dole a ba da muhimmanci ga yin wannan aiki na dashen bishiyoyi. Kuma jihar Gombe dai a yanzu burinmu shine mu shuka kowace shekara mu shuka miliyan 1 na itatuwa.
Yanzu haka dai hankulan al'ummomin Najeriya sun karkata kan abin da wannan taro na muhalli na ƙasa da ƙasa zai fito da shi, wanda zai rage matsalolin muhalli da ake fama da su a wannan yanki. Alamin Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri a Najeriya.
To madalla, rahotannin na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Deutsche Welle. Musa Tijjani Ahmad ne ke cewa a dakace mu. A A jamhuriyar Nijar, rundunar sojan ƙasar ta ɗauki matakin korar wasu manyan sojoji da suka haɗar da janar-janar guda biyu waɗanda suka gudu tun bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin da ya gabata. Sai dai a daidai lokacin da wasu 'yan ƙasar ke ganin dacewar matakin, wasu na ganin akasin hakan, musamman ta la'akari da buƙatar da ake da ita ta tunkarar barazanar tsaro ta cikin gida a ƙasar ta Nijar ɗin. Wakilinmu a Yamai, Gazali Abdu Tasawa, na da ci gaban wannan rahoto.
A cikin wasu takardun doka ne guda huɗu da shugaban hafsan sojan ƙasar Nijar, Brigadier Janar Musa Sallau Barmo, ya sanya wa hannu. Rundunar sojin ƙasar ta Nijar ta FAN ta sanar da wannan mataki na korar manyan sojojin guda huɗu daga aiki, wato Janar Muhammadu Abutarka, Janar Ibrahim Wali Karingama, Kanal Suleiman Haruna Gazobi da kuma Kanal Mamman Kadela Sedina, waɗanda su dukansu suka gudu bayan juyin mulkin da ya gabata. Rundunar ta fanta ce kuma matakin ya soma aiki ne tun daga ranar 2 ga watan Satumban da ya gabata. Kuma Dokta Bintu Jallo, tsohon jami'in soja kana mai sharhi kan harkokin tsaro a Nijar, ya ce babu mamaki a cikin wannan mataki wanda dama dokokin aikin sojan Nijar suka tanade shi.
Waɗannan soje an kadi ba manya-manyan askarawa ne, kuma a ce yanzu wata 4 ba su bisa aikinsu, sun kai gudu daga ƙasa, sun ka tai kasan waje ba da takardar futu ba, ba takardar nan sun ka tai yanzu. In kai gudu lokacin yaƙi, règlement militaire yake ya kamata na fari a hidda ka soje, na biyu in an same ka a kama ka, in an kama ka sai a gurfanar ka gaban kotun soje.
Sai dai kuma wasu ƙungiyoyin fafutuka na ƙasar Nijar sun bayyana cewa akwai buƙatar mahukuntan sojan ƙasar Nijar su sa ido kan waɗannan korarrun sojoji a duk inda suke. Malam Muhammadu Sumaila na ƙungiyar Debu Nijar na daga cikin masu irin wannan tunani.
Wannan hukunci da gwamnatin Nijar ta ɗauka ya yi daidai. Kamar yadda ka sani, waɗannan sojojin tun lokacin da aka shiga wannan juyin mulki wasu suna can tare da masu nema a kama Nijar hari. Abu guda ne muke ja hankalin gwamnati: tunda aka ɗauki wagga decision king, ya kamata gwamnatin Nijar ta sa hankali ta kula duk abun da yake wakana a wajen ɓangarorin iyakoki namu na ƙasar Nijar.
To amma Malam Intinikar Alasan, wani matashin ɗan siyasa kana ɗan takara a zaɓen shugaban ƙasar da ya gabata, na ganin akwai buƙatar gyara a cikin wannan mataki da rundunar sojan Nijar ɗin ta ɗauka ta la'akari da halin yaƙi da ƙasar ke ciki.
Wanga mataki da aka ɗauka wallahi bai dace ba, saboda kowa ya san ƙasanmu yau tashin hankali wanda muke ciki, harkar bandi, harkar terrorist. Ko ɗan ƙaramin soji ne kakkora yana iya zaman ma ƙasa illa, balle da general har guda biyu gaba ɗaya. Tun da kaga waɗanga soja, abin da yasa suka gudu saboda sun ga ana ta kama makusantan shugaba Bazoum. Kenan su da suka ruga, ai ya kamata shi General Tchiani sai ya kire su ya ce, to general wane da wane, da ku da mutanenku, ina so ku taho mu yi ma ƙasan nan aiki, in dai da gaske ne ƙasan nan ne aka taho a yi ma aiki.
Ko a watan Mayun shekara ta 2022 dai gwamnatin wancan lokaci ta shugaba Muhammad Bazoum ta kori waɗansu janarori guda uku da kanal-kanal guda uku daga aiki bayan da kotu ta same su da laifi na kitsa wani yunkurin juyin mulki da ya ci tura a jajibirin rantsar da sabon zababben shugaban ƙasa Muhammad Bazoum. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To a Gini, haɗakar gamayyar kafafen sadarwa masu zaman kansu ciki har da abokan hulɗar DW ta ɗauki mataki na ƙin yin biyayya ga duk wani umarni na gwamnatin mulkin sojan ƙasar, wacce suke zargi da yi musu bita da kulli. Wannan takun saka ya biyo bayan matakin da gwamnatin ta ɗauka a baya-bayan nan na katse turakun wasu kafafen sadarwa da kuma toshe shafukan sada zumunta na intanet, lamarin da ake kallo a matsayin tauye 'yancin 'yan jarida da faɗin albarkacin wato baki. Muhammad Tijjani Hassan na da ci gaban wannan rahoto.
Wannan ƙiƙiƙaƙa tsakanin hukumomin Gini da haɗakar kafafen sadarwa masu zaman kansu ta samo asali ne tun a ranar 24 ga wannan wata na Nuwamba, bayan da gwamnatin mulkin sojan ƙasar ƙarƙashin Kanal Mamadi Doumbouya ta ɗauki mataki na katse eriyar waɗansu gidajen rediyo da talabijin ko kuma ƙaƙaba takunkumi ga waɗansu shirye-shirye tare kuma da toshe shafukan sada zumunta na intanet. Wannan lamari dai ya haifar da damuwa ga kafafen sadarwa da masu kallo da sauraron su, tare kuma da dasa ayar tambaya kan makomar 'yancin 'yan jarida da kuma 'yancin faɗin albarkacin baki a ƙasar da ke yammacin Afirka tun bayan hamɓarar da gwamnatin farar hula. Emmanuel Milimono, ɗan jarida a gidan rediyon Fim FM da ke birnin Conakry, Ya nuna rashin jin daɗinsa kan wannan takunkumi da ya siffanta da bita da ƙulli don rufe bakin 'yan jarida.
L'impact, il est énorme aujourd'hui et on ressent
Ya ce idan kuka duba lamarin ta fuskar 'yancin 'yan jarida da kuma 'yancin faɗin albarkacin baki, san bai dace ba a ce an ƙaƙaba wa kafafen sadarwa takunkumi don kawai kada su sanar da al'umma abubuwan da ke faruwa a zahiri. Kuma tuni wannan mataki ya fusata masu sauraronmu, saboda a yanzu ba su da hanyar samun sahihan labarai kan abin da ke faruwa a cikin ƙasar nan.
Accéder à l'information.
Shi kuwa Alpha Diallo, shugaban ƙungiyar masu fafutuka a shafukan sada zumunta na intanet a Gine, tuni yayi da irin rawar da waɗannan kafafe da aka toshe da suka haɗar da Facebook da Instagram da kuma X ke takawa a cikin ƙasar da aƙalla rabin al'ummar ta ke dogaro da su wajen gudanar da kasuwanci da samun labarai da kuma sadar da zumunci da 'yan uwa da abokanansu. Alpha Diallo ya ci gaba yana mai cewa.
On a des jeunes startups dont l'activité dépend principalement.
Ya ce waɗannan kafafe na taka rawa wajen tafiyar tattalin arzikin ƙasa, kuma da akwai matasa da dama da suka dogara da su wajen gudanar da kasuwanci domin samun halaliya. Sai dai amma kash, yau gashi an wayi gari an toshe masu wannan hanya, sannan kuma babu wasu hanyoyi da ka iya zama madadinta.
Empêche d'avoir accès à ces plateformes-là.
Tuni dai haɗakar 'yan jarida masu zaman kansu ta Gine ta ɗaura zane domin ƙalubalantar wannan mataki da ta kira da yunƙurin rufe bakin 'yan jarida. Kuma a cewar Abukar Kamara, shugaban haɗakar ta Urlegi, babu gudu babu ja da baya kan wannan kafar wando guda da suka saka da gwamnatin ta Kanal Mamadi Doumbouya.
Rien ne semble arrêter cette volonté de l'autorité de régulation des postes.
Ya ce mun lura da cewa hukumar da ke sa ido kan harkokin sadarwa ta ƙasa ta dage akan cewa sai ta rufe bakin 'yan jarida. Don haka ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba wajen ƙwato 'yancinmu da kundin tsarin mulki ya shata. Mun ɗaura wando da kyau domin ƙalubalantar wannan mataki. Sannan kuma shirye-shiryen da aka saka wa takunkumi za mu sadaukar da yini guda muna watsa su ba tare da katsewa ba a faɗin ƙasa baki ɗaya.
À travers des synchronisations sur l'ensemble du territoire avec les radios.
A ɗaya gefe kuma masana harkokin shari'a a Gine su ma sun siffanta wannan mataki da wani sabon salo na mulkin kama karya da gwamnatin mulkin soja ke yunkurin ɗora ƙasar a kai, suna masu kira da a gaggauta duba lamarin.
To madalla, kai da ɗan mutan da magaran Muhammad Tijjani Hassan. Kazalika ƙarshen rahotannin namu na yau kenan. Nan gaba kaɗan za ku je mu da shirin taɓa kalashi da sauran shirye-shiryen da za mu gabatar muku, a dakace mu.